Mai sauraro, assalamu alaikum. Barka da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma'a 10 ga watan 11, shekara ta 2023. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na safe. A cikin labaran namu za ku ji cewa gwamnan jihar Rivers ya kira Wike da mai gidana, inda gwamnan jihar Rivers ya ce tsohon gwamnan mai gidansa ne har gobe. Magauta ne kawai suke nema su shiga tsakaninsu, inda ya ce hi da Wike cif da taya ne, babu wanda ya isa ya shiga tsakaninsu. Gwamnan jihar Rivers ɗin ya bayyana cewa a baya an ji wasu ɗan rikice-rikice suka faru a tsakaninsu, amma wannan duk labari ne, da haka kar mutane su ɗauka wani hatsaniya ne ake a cikin state ɗin. Wannan matsalan za su shawo kan shi nan ba da daɗewa ba. Gwamnan jihar Imo ya ƙara wa ma'aikata albashin wata ɗaya domin yin bikin Kirsimeti. Gwamnan ya ce ya yi haka ne ya ƙara musu albashin wata mai zuwa domin yin bikin Kirsimeti a cikin wannan hali da ake ciki a ƙasa Najeriya. Ya ce ya ƙara wannan kuɗin ne domin su more su kuma yi bikin Kirsimeti cikin kwanciyar hankali da lumana. Ministan Tinubu ya tura saƙon gargaɗi ga ƙungiyar ƙwadago, inda ya ja musu kunne, ya ce duk take-taken da suke yi su fa suna nan sane tare da su, sannan ba su ɓata musu lamura ba, ba sa ganin halin da ƙasar take ciki, suke ƙoƙarin su ƙara tsunduma ƙasar cikin wata mugun hali da kuma halin ƙaƙa-ni-ƙaƙa. Inda ministan ya ƙara da cewa iya ƙara ja musu kunne, gara su zo su zauna a sasanta, domin wannan al'amari da suke shirin tafiya zai tsunduma ƙasar cikin wani hali. Ya ƙara da cewa wannan ba baƙon al'amari ba ne abin da ke faruwa a cikin wannan ƙasa, da haka ya kamata ba abin da ya fi ƙarfin sasanci, sai ku zo mu zauna mu fahimci junarmu. Atiku ya ƙara da cewa a jihar Kogi, Abubakar da takwaransa sun isa jihar Kogin domin ƙaddamar da gangamin kamfen ɗin Dino Melaye, inda ya ce Dino Melaye ne zai lashe wannan zaɓen da izinin Allah. Atiku Abubakar dai shine tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya wanda suka kara da Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara a kansa. Atiku Abubakar ɗin ya bayyana cewa jihar Kogi tasu ce insha Allah, domin ganin yadda ake gangami ake tururuwa wajen zuwa wajen kamfen ɗin. Ya ce insha Allah sai sun karya mulkin APC a jihar Kogi, yayin da 'yan takarkarun guda uku kowanne ya ɗau zafi kuma kowanne ake ganin cewa yana da jama'a, amma al'umma da dama suna tofa albarkacin bakin su, inda Kabiru Lado ya bayyana mana cewa shi a wannan zaɓen gaskiya abin da ke ɗaure masa kai da kuma bashi tsoro, ganin yadda aka jibge jami'an tsaro, kuma yana cikin raɗaɗin ko yana tunanin za a yi tashin hankali, amma suna nuna cewa wannan zaɓe za a yi cikin lumana kamar yadda Aisha Kabiru ta bayyana mana. Eh, ta ce za a yi tashin hankali, amma gaskiya ba ta tunanin haka zai iya faruwa, domin ganin cewa ko an jibge jami'an tsaro. Mutanen dama na tofa albarkacin bakin su na ganin cewa APC za ta iya yin nasara a zaɓen jihar Kogin, inda suka ce Yahaya Bello shi ma ya yi ƙoƙari, sannan kuma ya jama'a shi ma wanda suke ƙoƙarin goya masa baya. A wani ɓarin kuma guda ɗaya, na kaɗu da jin abin da ministocin Buhari ke faɗa kansa. Rabaran Kuka ya bayyana cewa wasu daga cikin ministocin Buhari suna ta gaya baƙaƙen maganganu akan shugaban ƙasa mai barin gadon, inda ya ce hakan bai dace ba yayin da su aka haɗu aka yi wannan mulkin. Ya ce Buhari mai gaskiya ne kuma Buhari ba zai ci amanar ƙasa ba. Duk wanda ya san Buhari ya san Buhari mutum ne mai alƙawari ko mai riƙon amana. Ya za a iya a kawo wannan magana a ce Buhari ya ɓata ƙasa? Wannan magana bai dace ba. Ya ƙara da cewa mutane da dama suna tofa albarkacin bakinsu kan ganin cewa Bello Matawalle ya taɓo gwamnatin Buhari da ta sauka. Shi ma Bello Matawallen ya tofa albarkacin bakinsa ne inda yake ta wasu tsokaci akan gwamnatin Buhari da ta sauka. Jama'a dama dai na ganin cewa Bello Matawallen shi ma yana hakan sakamakon bankaɗo badaƙalar da aka yi a state nashi zaɓen jihohi. Wani ɓarin kuma, gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN ya bayyana cewa al'umma su ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗi na takardun naira. Ya ce babu wa'adin daina karɓar su, inda gwamnan ya kaɗu yayin da ya ga mutane da dama na ƙorafin cewa an fara samun ƙarancin kuɗin a Najeriya. Gwamnan ya ƙara da cewa su ba su da niyyar ƙuntata wa al'ummar Najeriya. Sannan kuma ko da yaushe burinsu su kawo abin da zai kawo sauƙi a wannan ƙasa. Mutane ne kawai suke ƙin kai kuɗinsu banki yayin da suke ɓoye wannan kuɗin. Sakamakon haka ne ake ga ƙarancin kuɗi a Najeriya. Amma ya ce su suna da isasshun takardun naira. Da haka gwamnan ya ƙara jan kunnen mutane Da masu yaɗa jita-jita akan wannan al'amura da suke yaɗawa na cewa za a ƙara komawa wannan zamanin, wato bi ma'ana na cashless, gwamnan ya ƙaryata wannan al'amari, inda ya ce jama'a su ci gaba da karɓar tsofaffin takardun naira, su ci gaba da karɓar takardun tsofaffin nairan. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba ta sanya 'yan Najeriya a cikin wani hali ba. Ya ce abubuwan da ake shiga sakamakon wannan hali sun yi nazari kuma sun yi duba, sannan sun ga abun babu inda zai kai ƙasa face ci baya, da haka ba su da niyyar canza takardun naira. Gwamnan ya ƙara da cewa mutane da dama na sukan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba san ƙudurin da ta ɗauko wa 'yan ƙasar ba, yayin da yake cewa a ci gaba kawai da addu'a domin ci gaba mai ɗorewa ake nema, wasu tsiraru ne kawai suke nema su ɓata musu tafiya. Gwamna Dikko Radda ya sha alwashin durƙushe 'yan bindiga a jihar Nasarawa. Gwamna Dikko Radda, in ba a manta ba, a kwanakin baya ne ya naɗa 'yan sa kai wanda suke kutsawa har cikin dajin domin zaƙulo da ƙwaƙulo 'yan bindigan ɗaya bayan ɗaya. Gwamna Dikko Radda ya bayyana cewa shi da su sun sa ƙafan wando ɗaya, ko su kawo kansu ko kuma a murƙushe su a sheƙa da su lahira. Inda gwamnan ya ƙara da cewa mutane da dama ba su da imani, yayin da za ka ɗauki hannu ka kashe ɗan uwanka, kai baka tunanin cewa za ka mutu ne. Gwamna Dikko Radda ya kaɗu da jin labaran yadda ake kashe mutane da kuma kai hare-hare a sassan jihar. Ya ƙara da cewa jama'a su kwantar da hankalinsu, insha Allahu wannan abun zai zo ƙarshe. Rundunar sojoji ta bankaɗo wani tuggu da ake shirin gudanarwa, da ake shirin ƙullawa a ƙasar nan, inda rundunar sojojin ta ce to mutane al'umma su shiga cikin nutsuwa domin bikin Kirsimeti mai karatowa. Suna ganin cewa kamar ana shirya wani tuggu a ƙasar, amma sun ce al'umma su kwantar da hankalinsu, babu abin da zai faru. Yayin da wasu masana ke ganin cewa Gwamna Ganduje ɗansa ya miƙa shi ma ya koma cikin jam'iyyar NNPP, inda suka gan shi a makon da ya gabata ya je wajen tsofan gwamnan jihar, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kai ziyara tare da miƙa kai a shafa masa. Wasu na ganin cewa ɗan Gandujen shi ma ya koma cikin jam'iyya mai kayan marmari, yayin da jama'a dama suke tofa albarkacin bakin su. Wasu kuma na ganin hakan zai iya tayar da hankali ko kuma ƙara karya jam'iyyar APC a jihar Kano. Wasu kuma na ganin cewa anya kuwa ba wani ɗan aike ba ne aka tura domin isar da wannan saƙo. Wasu na ganin cewa ƙalubalen da ake fuskanta a wannan ƙasa zai iya kawo al'amura su dagule, yayin da suke ganin hakan zai iya sawa a rincaɓe. Wasu kuma na ganin tsadar abinci kullum ƙara hauhawa yake, sai ana kuma an kuma cewa da ake cewa ana ikirarin buɗe bodar ƙasar. Wasu kuma na cewa al'amuran suna ƙara rincaɓewa. Jama'a dama dai sun nuna alhininsu da jin yadda gwamnatin Najeriya take ƙara faɗin cewa za a sarrafa taki a ƙasa, yayin da manoma kuma suka ce har yanzu ba su gani a ƙasa ba. Wani na ganin hakan kawai jan hankali ne ko kuma kwaɗaitawa talakawa, a ƙarshe a kwaɗa maka yaji a barka da gishiri. Wasu na ganin al'amarin zai iya jefa ƙasar cikin wani hali, yayin da manoma ke kokawa a koda yaushe, inda suke cewa al'amuran kayan noma sun yi tsada, babu yadda za a yi abinci ya sauka a ƙasar. Da farko dai suna roƙon gwamnatin tarayya ta musu taki mai inganci, sannan kuma ta ba su a farashi mai rahusa, inda suke cewa hakan ne kaɗai zai sa su kawo al'amuran ci gaba a wannan ƙasa. Yayin da mutanen ke tofa albarkacin bakin su, inda suka ce noma shine tushen arziki, suke cewa duk inda akwai abinci za ka samu akwai kwanciyar hankali, yayin da suke cewa abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa ya kama yadda gangan mai ya sauka a kasuwan duniya, inda suka ce yanzu ya koma $8. Da haka abin da gwamnatin tarayya za ta yi shine kawai ta sauƙaƙa kayan noma, sannan kuma ta koma harkokin tonon ma'adanai a wannan ƙasa tamu Najeriya. Daga ni naku Ismail M. Jafar, Kano, Najeriya.